بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, yan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau za mu tashi a karatunmu na da muke, insha Allah a yau za mu ci gaba da sharhin wannan littafi da muke gabatarwa a wannan masallacin albarka na shurutus salah, wanda a baya mun gama wajiban alwala, wanda yau insha Allah za mu fara nawaqidul wudu. Malam yake cewa qauluhu wa nawaqiduhu thamaniyatun. Mawallafi yake cewa wa nawaqiduhu thamaniyatun, ai abubuwan da suke warware alwala guda takwas ne. Al-kharij min as-sabilain wal kharij al-fahish wan najis min al-jasad wa zawal al-aql wa mass al-mar'ati bi shahwatin wa mass al-farj bil yadi qublan kana aw dubra wa aklu lahmi al-jazur wa taghsil al-mayyit والردة عن الإسلام أعاذنا الله من ذلك. Waɗannan su ne guda takwas wanda malam ya ambata suna kare alwala, wanda insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauka mu yi bayani a kansu. Abin da ake nufi da nawaqid shine me abubuwan da suke lalata alwala, suke warware alwala, shine abin da ake nufi da nawaqidul wudu. Malam yake cewa awwalu nawaqidul wudu al-kharij min as-sabilain. Farkon abinda malam ya lissafo ya jero da cikin abubuwan da suke warware alwala shine al-kharij min as-sabilain, ce abinda yake fita ta hanyoyi guda biyu, shine gaba da baya kenan. Malam yake cewa huwa kullu kharij minhuma min gha'itin aw bawlin aw rihin aw damin aw maniyin aw madhi aw ghairi dhalik. Malam ya lissafo mana abubuwan da suke fitowa daga waɗannan hanyoyi guda biyu, shine ke cewa shine dukkanin abin da yake fitowa daga gare su, na bayan gida ne, ko fitsari ne, ko kuma iska ce, ko kuma jini, ko maniyi, ko kuma mazi, ko kuma wani haka. Inda yake cewa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓan sallar ɗayanku idan yayi hadafi. Hadafi anan shine abin da aka lissafa a baya, hatta ya tawadda, har sai me yayi alwala. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda. Abinda malam ya lissafa da suke karya alwala, da yake cewa kullu kharijin minhuma min gha'itin aw bawlin aw rihin aw damin aw mani aw madhi aw ghairi dhalik, wanda shine wadi. To waɗansu malamai sun yi togaciya suke cewa idan ya kasance a yayin da mutum yake da lafiya, suke fita ta al'ada ba fita ta cuta ba. Sai dai maniyi da maziyi da wadi ba sa wajabta wanka. Afwan, sai dai maniyi idan ya fita shi yana me yana wajabta wanka. Fitar shi ne tana wajabta mutum yayi wankan janaba. Amma shi kuma maziyi da wadi ba sa wajabta wanka. Hukuncinsu kamar me hukuncin fitsari ne da bayan gida da kuma fita iska. Daga cikin dalilai da suke daga cikin dalilai wanda idan mutum ya yi hadafi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan dole ne sai ya yi tsarki kafin ya halatta yin sallah, bi ma'ana kafin ya ce zai yi sallah dole ne sai ya yi alwala. A cikin ayata alwala da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah yake cewa idan kun kasance kuna halin rashin lafiya ko kuma kuna halin tafiya ko kuma kun yi bayan gida kenan, aw lamastumun nisa, ko kuma kun sadu da mata, sannan ba ku samu ruwa ba, to sai ku yi tsarki ta hanyar me? Ta hanyar yin taimama. Ku samu bagire mai tsarki sai ku yi taimama da shi. Idan kuka yi haka sai me? Sai mutum ya gabatar da ibada ta sallah zai yi, sai mutum ya sallar shi. To malamai suka ce al-gha'id da aka faɗa a cikin wannan aya, bayan gida, kinaya ce Allah subhanahu wa ta'ala yayi game da dukkanin abin da yake fita daga waɗannan hanyoyi guda biyu. Game da dukkanin abin da yake fita mutum ɗan adam yake kasayar da shi, yake fitar da shi ta waɗannan hanyoyi guda biyu, to dukkanin wannan kalma ta gha'id za ta ɗauke shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta yin alwala akan dukkanin mutumin da waɗannan abubuwa suka fita daga gare shi. Idan kuma idan mutum bai samu ruwa ba, to sai aka wajabta mishi yayi taimama saboda ya gabatar da ibadar shi. Ko kuma misali an samu ruwa ɗin amma mai ba za a yi amfani da shi ba saboda wata lalura, to sai mutum ya yi taimama. Sai ɗaya daga cikin abubuwan da suke karya alwala shine arrih, ita ce iska. Fitan iska tana karya alwala, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda. Qala rajulun min Hadramaut ma alhadath ya Aba Huraira? Qala fusa aw dhurat, muttafaqun alayh. Abu Huraira Allah ya ƙara mishi yadda ya rawaito hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda. Ba a karɓan sallan wanda yayi hadafi har sai yayi alwala. To sai wani mutum daga Hadramaut yake tambaya Abu Huraira, ina ne Hadramaut? Malam Hamid, ina ne Hadramaut? Hadramaut tana cikin ƙasar Yaman a yanzu kenan, gari ne a Yaman. To sai wani daga wanda ya zo daga wannan garin, wanda shi ɗan wannan garin ne, ɗan wannan yanki na Hadramaut, yake tambaya Aba Huraira, mal hadath ya Aba Huraira? Menene hadasi? Me ake nufi da hadathi ya Abu Huraira? To shine Abu Huraira yake gaya mishi nau'i, ba wai ga baki ɗaya gaya mishi ba, a ya gaya mishi wani nau'i daga cikin nau'ika na hadafi.
Shine yake gaya mishi, yake cewa fusa'un aw durat, bi ma'ana ita ce iska wacce take fita da sauti da kuma wacce ba ta fita da sauti. Fusa ita ce me wacce ba ta fita da sauti. Durat ita kuma ce iskar da take fita me da sauti. To kun ga kenan a nan yin tusa yana me? Yana karya alwala. Saboda wannan hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda. To shin kowace iska ce take karya alwala? Iskar da take fita ta gaban mace, shin tana karya alwala? Hakika malamai sun yi saɓani akan wannan, suna da maganganu guda biyu. Waɗansu na farko kenan sun tafi me akan yana tana karya alwala, saboda dalili wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la wudu illa min sautin aw rih, bi ma'ana ba a yin alwala sai idan ya kasance mutum ya ji sauti ko kuma iska ta fita. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya rawaito shi. Haka nan wani hadisi ya zo daga Abdullah bin Zaid, Allah ƙara mishi yadda, annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة، فقال لا ينفلت حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا، متفق عليه. عبد الله بن زيد يا كي قارا يا كي كوكا وجماعك صلى الله عليه وسلم، yake tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan mutumin da ake yi masa gizo a cikin sallah, ake mishi gizo a cikin sallah akan kamar ya ji wani abu, shedan yana sanya mishi wasuwasi akan cewa ya yi wani abu a cikin sallah, yukhayyalu ilaihi, ana yi mishi gizo. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mishi, yake cewa la yanfalit, ai kada ya juya, kada mutum ya yanke sallar shi, hatta yasma'a sautan aw yajid riha, har sai mutum ya tabbatar da ya ji wani sauti ya fita daga gare shi kenan, ko kuma me ya ji ɗoyi, ya ji ƙamshi, bi mana ya ji wari na cewa iska ta fita daga jikin shi. To wannan hadisi muttafaqun alai. To shine suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce sai idan ya ji sauti ko kuma iska, wannan ya shafi dukkanin iska da ta fito daga gaba ne ko kuma daga baya, saboda me ta fito daga cikin mafita guda biyu waɗanda suke karya alwala, wanda ya sa fitar wannan iskar alwala ta riga ta karye, sai suka kiyasi akan me abinda sauran abubuwan da suke fitowa ta wannan guri. Imana sai suka kiyasi akan fitsari ko mazi ko wadi da sauransu makamancin wannan. Zance na biyu cewa wannan baya karya alwala, saboda abubuwan da za su zo kamar haka. Na farko suke cewa malaman da suka tafi akan wannan iska da take fita daga gaban mace ba ta karya alwala, na farko suka ce ita wannan iskar ba ta fito daga mafitarta ta ainihi ba, ta al'ada ba. Sai kuma abu na biyu da suka faɗa cewa ita wannan iskar wani yanayi ne da yake canzawa na ɗan adam sai ya samar da wannan abu, saboda haka ba za ta karya alwala ba, kamar iskar da idan ana yi wa mutum tiyata za ta fita, ko kuma kamar iskar da take fitowa daga baki. Sai suka siffanta wannan abin da Cewa ita ma wannan iska mai ba za ta fita ba. Bi ma'ana sai suka tafi akan cewa wannan suka siffanta wannan iska da cewa me ba za ta karya alwala ba. Sai abu na uku suka ce ita wannan iskan me kamar me kaman gyatsa ce, kaman kwatankwacinta kaman kwatankwacin gyatsa ne. Idan mutum ya gyatsa, ita ma iska ce za ta fito daga bakin shi ai. To shin za ta karya mutum alwala? Ba za ta karya mutum alwala ba. Sannan sai abu na huɗu da suka ce shine ita wannan iska da take fita akan cewa ana shakka, bi ma'ana akwai shakku wajen warware alwalatta. Fitatta bi ma'ana akwai shakku idan ta fita za ta warware alwala. Sannan ita alwala me ba shakka ba ta warware ta. Ina fata abin ya fito. Bi ma'ana ita wannan iska da take fita, to an samu saɓani, akwai shakka wajen cewa tana karye alwala ko ba ta karye alwala. To kamar yadda muka sani, kamar yadda malamai suka faɗa, ita alwala me shakka ba ta karyata. Matuƙar mai mutum yana da yaƙini, kamar yadda malamai suka faɗa, al-yaqin la yazulu bi shakk. Yana daga cikin wannan ƙa'idoji na fiqhu da malamai suka faɗa. Saboda haka, saboda wannan akwai shakku, akwai saɓani a cikin cewa wannan iskan tana kare alwala ko ba ta kare alwala, to shine malamai suka ce ai wannan saboda an samu saɓani kuma an samu shakku, to shakka ba za ta warware alwala ba. Idan misali yanzu kana da ka tabbata kayi alwala, sai shaidan ya sa maka wasu wasi, shin kayi alwala ko baka alwala ba? A alwalarka tana nan, matuƙar kana da yaƙini cewa kayi alwala a lokacin tana nan, alwalarka bata kare ba. Yana daga cikin abubuwan da suke kare alwala shine almadhi. Idan ya fita yana kare alwala, saboda dalili kamar haka. Hadisi na Ali, Allah ya ƙara mishi yadda, Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara mishi yadda, sarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa qal kuntu rajulan madha'a wa kuntu astahi an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lima kanat ibnatihi, فأمرت المقداد بن الأسود فسأله فقال يغسل ذكره ويتوضأ. متفق عليه. علي بن أبي طالب الله ya ƙara mishi yadda yake cewa na kasance mutum ne mai yawan yin maziyi, kuma ina jin kunya in tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda sirikin shi ne, saboda yashi yana aure ‘yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai umarci Miqdad bin al-Aswad ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Miqdad bin al-Aswad ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ba da amsa da cewa yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, ya wanke gaban shi sai kuma yayi alwala. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Shi mazi ruwa ne mara kauri da yake fitowa daga gaba a yayin da mutum ya fara jin sha'awa. To wannan ruwa yana fitowa, idan ya fito to ya karya alwala, yana karya alwala. Sai kuma abin da yake karya alwala na gaba shine alwadi, wadi. Shi kuma bambancin shi da mazi, shi wadi ruwa ne mai kauri wanda yake fitowa bayan mutum ya yi fitsari ko kuma bayan mutum wata gajiya mai nauyi ta kama mutum, to yana iya fitowa a wannan yanayi. To malamai sun yi ijma'i akan cewa shi ma yana kare alwala, kamar yadda Ibn Battal da Ibn Abdul Barr da Ibn Qudama suka nakalto Akan cewa an yi ijma'i akan cewa shi ma yana kare alwala, wanda Ibn Qudama yake cewa jumlatu dhalika anna al-kharij min as-sabilayn ala darbayn kal bawl wal gha'it wal mani wal madhi wal wadi wal rih, fa hadha yanqudu al-wudu ijma'a. Wannan shine abinda Ibn Qudama al-Maqdisi yake ya faɗa a cikin littafin shi, wanda yake cewa dukkanin abubuwan da suke fitowa ta hanyoyi guda biyu, kamar sun kasu gida biyu kai, abubuwan da suke fitowa ta hanyoyi guda biyu ta gaba da baya sun kasu gida biyu. Na farko shine yake ya bada misali, yake cewa kal bauli wal gha'it, kaman fitsari da kuma bayan gida, wal mani wal wadhi wal mani wal madhi wal wadi. Kun ga anan ya lissafo mana da shi, war rih da iska, fa hadha yanqudu al-wudu ijma'a. Yake cewa waɗannan suna warware alwala ijma'in ma a bisa ijma'in malamai. Sannan malamai yana cikin dalilan da suka faɗa na cewa wadi yana kare alwala, sun ɗauke shi sun yi ƙiyasin shi akan fitsari da kuma mazi, dukkaninsu me najasa ne kuma ta waje ɗaya suke fitowa. To dukkanin mazi da wadi najasa ne, idan mutum suka fito daga gare shi to wajibi ne mutum ya wanke gaban shi, in kuma sun taɓa kaya wajibi ne a wanke inda suka taɓa. Sai dai shi mazi ya wajaba mutum ya wanke gaban shi gabaki ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da ya gabata na Aliyu, Allah ya ƙara mishi yadda. Sannan akwai abubuwan da suke fitowa ta waɗannan hanyoyi guda biyu wanda ba na al'ada ba ne. To idan suka fito, yaya mutum zai, shin suna kare alwala ko ba sa kare alwala? Kamar ƙasa ko kuma wani ƙwaro, tsutsa kenan, ko kuma jini na basir da yake fita. To dukkanin waɗannan abubuwan idan sun fito suna kare alwala. Idan wata tsutsa ta fito ta bayan mutum saboda rashin lafiya, tana kare alwala, ko tsakuwa ko kuma jinin basir. To malamai suka ce waɗannan suna karya alwala, kamar yadda jumhurin malamai suka tafi na Hanabila da Shafi'iyya da kuma Hanafiya, saboda faɗin Allah subhanahu wataala, aw jaa ahadun minkum min al-gha'id. To shine suke cewa wajen dalala anan, shi wannan kina din ya shafi abin da yake fitowa a al'ada da kuma abin da baya fitowa ta al'ada, babu bambanci a tsakaninsu. Matuƙar dai wannan abun, matuƙar dai wannan mafitar tasu guda ɗaya ce, to shine dukkanin abin da ya fito wannan hanya, sa'un na al'ada ne kamar fitsari ko mazi ko wadi ko mani ko kuma bayan gida, waɗannan abubuwa ne suke fitowa na al'ada. To shine suka ce ko akasin haka, ko da a ce ba na al'ada ba ne kamar abubuwan da suka lissafo, saboda dukkanin mafitarsu ɗaya ce, to wannan yana kare alwala. Sai daga cikin abin da suka faɗa, waɗannan abubuwa idan suka fito ba za su rasa cewa sun taho da wani danshi na datti ba, na ƙazanta. Misali idan tsutsa ce ta fito, ba za ka rasa ta ba, ta fito da me wani danshi na ƙazanta. A fitar wannan danshin na ƙazanta shi ma ya karya alwala. Haka nan idan tsakuwa ce ta fito daga duburan mutum, to ita ma ba za ka rasa ta da danshi da za ta taho da shi ba a jikinta na ƙazanta, wanda na najasa, wanda shi ma wannan zai kare alwala. To dai a abinda malamai suka tafi shine wannan abubuwan idan suka fito suna karya alwala. Wannan shine Farkon abubuwan da suke karya alwala shine abubuwan da suke fita daga waɗannan hanyoyi guda biyu kamar yadda malam ya kawo. Wasani na biyu, al-kharij al-fahish an-najis min al-jasad. Wannan shi yana daga cikin abubuwan da suke karya alwala shine na biyu, abin da yake fita daga jiki mai yawa ne kuma najasa ne. Abin da yake fita daga jikin ɗan adam mai yawa wanda ya wuce na al'ada, to malam ya tafi mi akan yana karya alwala. To shi malam yake cewa ikhtalafa al-ulama fi ad-dam al-kharij min ghairi sabilain hal yanqudu al-wudu aw la. Malam yake cewa malamai sun yi saɓani akan jinin da yake fitowa ta inda ba ta waɗannan hanyoyi guda biyu da aka lissafa a baya ba, shin yana kare alwala ko baya kare alwala? Bi ma'ana malamai sun yi saɓani a jinin da yake fitowa ta sauran sassan jiki ba ta waɗancan hanyoyi guda biyu da aka lissafa a baya ba, akan abubuwan da suke fitowa daga wannan hanyoyi guda biyu suna kare alwala. To shine shin idan jini ya fito ta inda ba ta waɗancan ƙofofi guda biyu ba, shin yana kare alwala ko baya kare alwala? To shine ke cewa qad dhahaba ba'd ahli al-ilmi ila adami naqd al-wudu'i bihi li'annahu lam yathbut fi dhalika shay'un 'an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa haƙiƙa waɗansu daga cikin malamai sun tafi akan cewa baya kare alwala saboda babu abin da ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da haka. Wa dhahaba ba'd ahli al-ilmi ila husul an-naqd bima kana kathiran fahishan minhu. Waɗansu kuma daga cikin malamai sun tafi akan cewa yana karya alwala, bi ma'ana idan ya kasance ya zuba da yawa. Wa qad jaa dhalika an ba'd as-sahabati wat-tabi'in. Wannan fatawa ta cewa yana kan alwala ya zo daga waɗansu daga cikin sahabbai da kuma tabi'ai. Shine yake cewa wa huwa alladhi ikhtarahu ash-shaykh rahimahullah huna, shine abin da mawallafi ya zaba a nan akan cewa yana kare alwala. Wa huwa akhadha bima fihi al-ihtiyat wal khuruj min al-khilaf. Malan ya tafi akan wannan cewa yana kare alwala akan cewa saboda ihtiyati da malam yayi, sannan kuma saboda fita daga cikin saɓani na malamai, sai tafi akan cewa wannan jini idan ya kasance mai yawa ne to yana kare alwala. Wanda yana daga cikin malam ya ba da reference inda yake cewa za mu iya duba al-Mughni da kuma Majmu'ul Fatawa ta Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, da kuma fatawa ta Majmu'ul Fatawa ta Ibn Baz rahimahullah, mujalladi na 10 shafi na 159, sai kuma fatawar Lajnar Da'ima lil Ifta mujalladi na 5 shafi na 261. Shi waɗannan abubuwa jini da yake fitowa ta ba waɗannan hanyoyi guda biyu ba, abubuwan da suke fitowa ta ba ta waɗannan hanyoyi guda biyu ba, kamar yanzu jini da malam ya kawo, ko kuma amai, duk zai shiga ciki. To kamar yadda na farko suka tafi akan cewa baya karya alwala, wanda kuma wannan shine me mazhabin Malikiya da Shafi'iyya da kuma Zahiriya, sannan kuma wani kauli ne mai a wajen Hanabila akan cewa jini ba najasa ba ne, matuƙar me bai fito ta waɗancan hanyoyi guda biyu ba, ba najasa ba ne, saboda me babu wani dalili ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake cewa idan jini ya fita yana kare alwala. Kuma A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jihadi da ake fita, sahabbai suna jin ciwo, suna jin rauni, jini yana fita daga jikinsu, amma ba a ce wannan yana kare alwala ba. Saboda haka wannan magana ita ce mafi inganci. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Malam yake cewa al-thalith zawadul aql. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake kare alwala shine gushewar hankali. Yantaqidu al-wudu bi zawal al-aql bi jununin aw sukrin aw ighma aw nawm mustaghriq. Malam yake cewa alwala tana karewa da gushewar hankali ta hanyar hauka, ko kuma ta hanyar maye, ko kuma ta hanyar suma, ko kuma ta hanyar nauyi mai bacci. Ma'ana idan aka samu gushewar hankali da kowace iriyar hanya ce, to yana kare alwala. Sawa'un kayan maye mutum ya sha, sawa'un da rashin lafiya ne, sawa'un kowace iriyar hanya ce, matuƙar idan hankali ya riga ya gushe, to alwala ta riga ta kare, ta riga ta kare. Komai ƙanƙantan gushewan wannan hankalin, babu bambanci akan cewa hankalin da ya gushe ɗan lokaci ƙalilan ne, minti ɗaya ne, ko kuma minti 10 ne ko awa ɗaya, duk babu bambanci. Da zarar hankali ya riga ya gushe, to alwala ta riga ta kare, wanda wannan malaman mazhabobi guda hudun nan sun riga sun ittifaqi akan haka, kuma an yi ijma'i akan haka. Tuna daga cikin abin da suka faɗa, suka ce idan ya kasance alwala tana karewa ta hanyar idan bacci mai nauyi ya kama mutum, to kuma karewa ta ai tafi idan aka ce hankalin mutum ya riga ya gushe. Wanga mai bacci ai hankalin shi, bi ma'ana wanda yake bacci mai nauyi, idan aka yi mishi magana zai iya ji, idan kuma aka taɓa shi zai san abin da yake faruwa a tattare da shi. Kama wanda hankalin shi ya riga ya gushe fa, to idan aka ce bacci mai nauyi yana warware alwala, to kuma kenan min babi aula idan a ce idan min babi aula gushewar hankali ya kasance yana kare alwala. Malam yake cewa aunan mustaghriq, haka nan shi ma bacci mai nauyi, idan mutum ya kwanta bacci mai nauyi ya kama shi, to alwalan mutum ta riga ta karye. Wanda wannan shi ma malamai sun ittifaqi akan haka, saboda dalili wanda Safwan bin Asal Allah ya ƙara mishi yadda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza kunna ala safarin alla nanza khifafana thalathata ayyamin wa layalihin. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umartan mu idan mun kasance a halin tafiya kada mu cire khuffin mu kwanaki guda uku da kuma dararrakin su. Yake cewa illa min janabatin walakin min gha'itin wa bawlin wa nawmin, rawahu Tirmidhi wan Nisa'i. Yake cewa sai dai idan ya kasance janaba ce ta riga ta kama mu, to kuma kenan mutum zai wanka dole sai ya cire khufin shi. Amma me ba zai cire ba idan mutum me yayi fitsari ko bayan gida ko kuma me ko kuma bacci ya kama shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wannan hadisi. Tirmidhi da Nisa'i ne suka rawaito wannan hadisi. Sai kuma igma shine suma. Suma idan ya kama mutum yana gusar da hankali, yana tafiyar da hankali, amma ba hauka ba ne. To idan mutum ya suma, alwala shi ta riga ta karye.
Wanda malamai sun ittifaqi akan haka. Saboda hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, inda take cewa faqula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya a ƙarshen rayuwar shi. Wannan hadisi yana magana, tana magana akan ƙarshen rayuwar ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Take cewa faqula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya da amincin Allah su tabbata a gare shi, rashin lafiya ta kama shi. Faqal, sai yake cewa a sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Shin mutane sun yi sallah? Qulna la. Sai suka ce, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce a'a. Wa hum yantazirunak, suna jiranka. Qal, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da'u li ma'an fil makhdab, ku sanya mini ruwa a cikin wata tasa ce mai girma, mai faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan akai mishi ruwa. Fa fa'alna faqtasala, sai manzon Allah sai suka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanka. Fa dhahaba liyanu fa ughmiya alaihi thumma afaq fa qala asalla an-nas. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ƙoƙari akan zai tashi, ya hoɓɓasa ya tashi ya je sallah da mutane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya suma saboda tsananin rashin lafiya sallallahu alaihi wasallam. Take cewa thumma afaq, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farfado. Faqal, sai ya ce a sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Qulna, sai ta ce la, ba su yi sallah ba. Hum yantazirunak, suna jiranka. Qal, sai ya ce da'u li ma fil maqdad, ku sanya min ruwa a wannan bahon shi, bi mana a wannan abin zuba ruwa. Faqa'ada faghtasala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yayi wanka. Thumma dhahaba liyanu fa ughmi alayhi. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanka, sai ya tashi yayi ƙoƙari zai tashi, sai ya ƙara suma sallallahu alaihi wasallam. Shi ne take cewa thumma afaqa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara farkawa. Faqal, sai ya ce a sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Qulna la, sai suka ce a'a, hum yantazirunak, suna jiranka. والناس عكوف في المسجد ينتظرون النبي صلى الله عليه وسلم لصلاة العشاء الآخر. فأرسل إلى أبي بكر بأن يصلي بالناس، متفق عليه. Sai ta ce suna jiranka, mutane suna zaune a masallaci suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin sallan isha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Abubakar a karo na huɗu kenan, ya tura zuwa ga Abubakar akan yayi wa mutane sallah. Wannan hadisi ya nuna mana akan cewa su ma yana kare alwala, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi duk da irin rashin lafiya da yake fama da ita, amma yana so ya taso ya je jam'i ya sallah da mutane. Ku duba ku ga a cikin wannan hadisi da ummuna Aisha Allah ya ƙara mata yadda, Ta rawaito dukkanin rashin lafiyar da za a ce mutum zai suma ba ƙaramar rashin lafiya ba ce. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hammin shi shine sallah, hammin shi shine sallah. Ya zo ya yi sallah tare da sahabban shi a cikin jami'i. Ina kai ina ni, wanda wani lokacin za a kiran sallah ana ji, amma ba za a tashi a zo a yi sallah a cikin masallaci ba, saboda neman duniya ko wani shashanci ko kallon bal ko wani abu ne da sauransu. A matsayinka na matashi ko magidanci, idan ka ji wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sannan mu duba fa da daddare ne sallan isha ce, amma a haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake ƙoƙari, yake hubbasa zai tashi, sai da abin da ya riga ya fi ƙarfin shi, Allah subhanahu wataala ya kaddara ba zai sallah a wannan lokaci ba. Abin babu yadda zai yi, rashin lafiya ta riga ta ci jikin shi sallallahu alaihi wasallama. To shine ya umarci Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya je ya sallata da mutane, wanda malamai suna faɗa wannan dalili ne na khilafa ta Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin sahabbai suna nan, amma bai umarci kowa ya jagoranci mutane ba, ya zama shine shugaba. Sai umarci Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, akan ya shige gaba, kowa yana bayan shi, shine shugaba. Sai ya ja sallah, Allah ya ƙara musu yadda gabaci ɗaya. Malam yake cewa amma idza kana an-nawmu nu'asan la yadhhabu ma'ahu al-ihsas ka an yakuna jalisan aw qa'ima فحصل له نعاس فخفق رأسه ثم تنبه فإن ذلك لا ينقض الوضوء. Malam yake cewa yana ƙara magana akan zai yana magana akan baccin da baya kare alwala. Shi yake amma idan ya kasance gyangyaɗi ne ba bacci ba ne mai nauyi, ta yadda abubuwan da ake yi a kusa da kai kana jin su, kamar ka kasance kana zaune ne kana gyangyaɗi, ko kuma kana tsaye kana gyangyaɗi, sai gyangyaɗi ya kama ka hatta kai da kanka ya riga yayi ƙasa, saboda kana bi ma'ana kanka yayi ƙasa kana gyangyaɗi, kana zaune ko kana tsaye. To shi malai yake cewa wannan baya kare alwala, saboda Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihin shi daga Anas, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yanamuna thumma yusallun wa la yatawadda'un. Yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna yin bacci, bi ma'ana suna yin gyangyaɗi, suna yin bacci, thumma yusalluna, sannan su yi sallah, wala yatawadda'una, ba sa sake alwala. A kuma lafazin da yake wajen Abi Dawud yake cewa kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yantaziruna al-isha al-akhira hatta tufiqa ru'usuhum thumma yusalluna wala yatawadda'un. Yake cewa sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna jiran sallan isha, bi ma'ana suna jiran sallan isha, suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya musu jami'i. Suna zaune har kawunansu suna yin ƙasa kenan, sannan su tashi sallah ba tare da sun sake alwala ba, sun wata alwala. To shine Wannan hadisin kun ga kenan ya nuna mana idan mutum yana zaune yana gyangyaɗi, wannan baya kare alwala. Saboda gashi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin sallar isha, saboda gajiya da kuma wannan bacci yana dan kama su kaɗan, gyangyaɗi yana kama su har kawunansu suna rankwafawa su ƙasa. Amma da zarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, suna tashi su jeranta su sahu ba tare da sun sake alwala ba. Malaka cewa hadha yadullu ala anna zawal al-aqli laysa hadatha. Malaka cewa wannan yana nuni akan cewa gushewa hankali ba hadathi ba ne, bal huwa madannatu lil hadath, sai dai yanayi ne wanda hadasi zai iya faruwa. Wa yadullu lidhalika aidan qawluhu sallallahu alaihi wasallama. Hakan kuma yana abin da yake nuni ga haka shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa wika asih al-ainan faman nama falyatawadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa a wannan hadisi idanuwa guda biyu su ne waɗanda me suke riƙe da dubura, ta yadda idan mutum idan shi biyu babu wani abin da zai fito ta bayan shi, bi ma'ana babu wani abin da zai fito ba tare da ya sani ba. Amma da zara a ce idanka suna rufe kana bacci mai nauyi, ta kenan yanayi ne wanda wani abu zai fita ta jikinka, sawa'un iska ce ko wani abu da sauransu, wanda zai kira alwala ba tare da mai ka riga ka yi control ɗin kanka ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman nama falyatawadda, wanda yayi bacci sai yayi alwala. To shine malam yana so ya nuna mana a nan cewa shi gushewar hankali ba wai hadathi ba ne, ba wai hadathi ba ne, a'a, abu ne, yanayi ne wanda zai iya sa hadasin ya faru ba tare da mutum ya ji ba, ba tare da mutum mai ya sani ba. Shine kaman bacci ɗin da ake magana akan shi. Kawai idan bacci mai nauyi ya riga ya kama ka, to ba za ka san a wannan irin yanayi kake ba na game da abin da ya shafi hadathi. To shi ne malam yake cewa wannan hadisi an karɓo shi daga Ali, Allah ya ƙara mishi yadda, sannan kuma sanadin shi yana da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya mana jagora. Saboda yanayin lokaci yau mun dan sai a yi haƙuri, yau mun ɗauki lokaci sosai muna ta karatu. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abin da kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana da kuma ba mu ikon gyarawa. Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi, dukkan wata damuwa Allah ka yaye mana ita, Allah ya shiga cikin lamarin mu gabaki ɗaya. Allah kada ka ba mu da iyawanmu, ya Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Dukkan waɗannan garuruwa da ake fama da rashin tsaro da cin zarafin mutane da kashe mutane ba tare da haƙƙi ba, ya Allah muna roƙonka Allah ka yi mana maganin wannan musiba, Allah ka yi mana maganin wannan musiba, Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu. Ya Allah wannan tsadar rayuwa da ake fama da ita wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi, ya Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka sauka mana da farashi, Allah ka sauka mana da farashi, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah gafarta mu gabatun mu gabaki ɗaya. Dan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, Allah ka mana kyawun ƙarshe. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mu kuma Ubangiji Allah ka inganta tamu lafiyar, Allah ka inganta tamu lafiya, Allah ka yi mana sutura da'ima, Allah ka yi mana sutura da'ima, Allah ka yi mana sutura da'ima. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.